أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Nuwamba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ke kan wannan titi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a daidai irin wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha na wannan yini na Asabar, rana ce da muka ware domin yin karatun hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna cikin littafin da yake mai matuƙar mahimmanci wajen bayar da tarbiyya ga ainihin al'umman musulmi. Wannan littafi ne matuƙa mai kima da daraja. Muna cikin babi na 40, shafi na 121. Za kuma mu tashi akan hadisi na 218. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه. Al-Imam an-Nawawi yake cewa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da ainihin ilimin da ya tara ma al-Imam an-Nawawi. Yake cewa wa anhu, kuma har ila yau ne an samu wannan hadisi ne, wato wannan hadisi da zamu karanta shi ma daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: raghima anf, thumma raghima anf, thumma raghima anf. Lalle ne wato hancin shi ya durmuza cikin wuta, kamar mutum a jefa shi cikin wuta ta fuska, kuma in ya tashi fadawa ya fada ta fuskar shi. To shine ake cewa irin hakan ta same shi. Kai manye mutum ya yi wuntsila gudi-gudi kenan cikin wuta, ya tuntsira cikin wuta. Manzon Allah ya faɗi haka har su uku. Ga waye kenan? Man adraka abawaihi inda kibar, wanda ya riski uwa da uba a lokacin da suka manyanta. Ma'ana kenan sun manyanta kuma shi ma yana raye, bai mutu ba, har ya kai ga matakin da sun tsufa sun girma tare da shi. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ne ke rayen, au kilaihima, koko dukkansu ne duk ya riske su suna raye. Falam yadkhulil janna, amma bai shiga aljanna ba, sakamakon abin da ya kamata ya yi na ɗa'a ga iyaye, ya kai ga cewa sun rabu baram-baram da iyayen, bai yi ɗa'a gare su ba, kamar abin da yake bayan yin ɗa'a ga Allah, yin ɗa'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan yin ɗa'a ga iyaye. Kamar ya gane cewa in dai har iyayen shi ba su iya ci da kansu, a matsayin shi na shi yanzu ƙarfin shi yake akwai, wajibi ne ya tashi ya san duk yanda zai yi don ya ci da kanshi, ya ci da iyayen shi.
Ba wata dama na ya lodare ya kwanta, dole ne ya tashi tsayin daka domin yin biyayya ga iyaye, domin yin ɗa'a a gare su, domin yin nesa da saba musu. Sai ya yi sakaci, sakamakon haka ya kai ga cewa ba daman ya shiga aljanna. Kaga ba daman ya shiga aljanna kenan saboda rashin yin ɗa'a. To idan an tashi zai faɗa ne ta fuskar shi, zai faɗa cikin wuta. Shi nashi ta daban za a yi mishi, wanda bai yi ma iyaye ɗa'a. To kaga ina irin yaran nan waɗanda suke kawai shi ba ruwan shi da hidiman mahaifi ko mahaifiya, kan shi kawai ya sani, ba ruwan shi da halin da suke ciki, sannan babu ruwan shi da abin da zai kawo musu sauƙi. Kullum sai ta dama iyaye hankali. In kaga uba a asibiti dama su ne, in kaga uwa tana ta shiga uku su ne. To wannan lalle ne duk wanda ke irin wannan rayuwa, idan ya gamu da Allah, ta ka ta fuska za a jefa shi cikin wuta. Shi yasa al'amarin yana da hatsari. Na irin masu shaye-shaye suna can sun bugu, ko ta iyayen ba sa yi, da irin masu rayuwa ta shaidanci, ko in kula ba sa yi da iyayen, to inda za a dosa kenan. Saboda haka iyaye ba wasa ba ne ba, wajibi ne a tsaya tsayin daka wajen yin biyayya a gare su. Wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa anhu, har yanzu dai an samu wannan hadisin daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce, ya manzan Allah, inna li qarabatan, ni dai ina da ƴan uwa na kusa, asiluhum, ni ina sadar da zumuncin da ke tsakanina da su, wa yaqta'uni, amma su suna yanke min zumunci, ba su zuwa inda nake, tsakaninsu da ni babu sadarwa, sai dai ni ne nake sadar da su. Wa usinu ilayhim, kuma ina kyautata musu, wa yusi'una ilayya, amma su suna munana min mu'amala. Wa ahlumu anhum, kuma ina yin haƙuri har da ƙari game da su. Wa yajhaluna alayya, amma suna min wato aiki na wawanci da jafa'i. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, la in kunta kama qulta, idan dai ka kasance kamar yadda ka faɗi, ba claiming kake yi ba, fa ka'annama tusiffuhumul malal, wato kaman dai kenan kai ɗinnan yanzu yanda kake yi, wato kana aini aiki nan, kana kaman wato kana ɗora musu ƙosawa ne. In gane ai ko? Ma'ana kaman kana kwara musu toka ce mai zafi, kaman toka ce mai zafi kake watsawa a jikinsu, da inda kake juriya su ba su juriya, kake sadar da su su suke yanke maka, kake ainihin wato kyautata musu su kuma suke munana maka, kake haƙuri da su suke maka jafa'i. To kaman ka ɗebi toka ce mai tsananin zafi, suke suna kwance, ka watsa musu wannan tokan mai zafi a jikinsu. Abinda manzo Allah ya faɗi mishi kenan. Wala yazalu ma'aka min Allah zahir, kuma ba za ka taɓa gushewa ba kana tare da mai taimako a gare ka, mai taimakon nan kuma daga Allah. Ma'ana sai Allah ya azurta ka da wanda zai zo ya dinga kawo maka taimako da ɗauki daga gare shi saboda hakan nan da kake musu. Ma'ana zai taimake ka a kansu. Ma dumta ala zalika, muddin ka dawwama akan hakan da ka faɗi. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya faɗe shi, ya ruwaice shi. Wa tusiffuhum ɗin nan bi dhammi ta'i wa kasri sin, ay mata'un dhamma, ay masinun kasra, wa tashdidil fa, amma kuma fa'un wato shadda, haka ake rubuta shi. Wal malal bi fathil mim wa tashdidil lam, da yi ma mimun fataha da kuma yin shadda ga ainihin wato lamun. Kenan tusaffihumul malla, malla ne ba almalal ba. Ma'ana kenan ba ƙosawa ne, ƙosawa ake nufi da almalal.
Shi ko wannan almalla, kamar yadda aka ji na faɗi ɗin, wa huwa ramadu, ma'ana kenan kai a halin yanzu kana watsa musu toka ne mai matuƙar zafi. Wa huwa ramadu har, almalla shine toka mai zafi. Ai annama tut'imuhum ramad al-har, kai kaman kana ci da su ne toka mai zafi. Wa huwa tashbihun lima yalhaquhum min al-ithmi, wannan an yi tashbihi ne, an kamanta ne na abin da zai riske su, ya same su na ainihin wato laifi da zunubi. Bima yalhaqu akilar ramadil har min al'alam, na abin da zai sami mutumin da ya tasa toka mai zafi yake ci. Ka san dai ko ai toka ba za ta ci ga mutum ba. Mutum ya ce zai jika toka, tokan ma mai zafi ya sha, abin da zai same shi ka san ba kankanin abu ba ne ba kuwa. To shine abin da kai yanzu kake yi musu, su wa'annan yan uwan naka da suke ainihin wato yi maka jafa'i, ba sa sadar da zumuncin da ke tsakaninka da su, suke kuma munana maka, ba sa ainihin yin alherin da kake musu. Muna gane ai ko? Sannan ya ce wala shay'a ala hadha almuhsini ilaihim, babu kuma komai akan shi wannan wanda yake kyautata musu na zunubi. Lakin sai dai yanaluhum ismun azimun, zunubi mai girma zai same su, bi taqsirihim fi haqqihi, saboda yadda suka yi baya baya game da haƙƙin shi. Sannan kuma wa idkhalihimul adha alai, da kuma yadda suke shigar da cutarwar da suke yi a gare shi. Wallahu a'lam, Allah ne masani game da abin da hakan ke nufi, Allah ya fi kowa sani. وعن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, daga Anas yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, wanda duk yake so arzikin da yake da shi a ƙara shimfiɗa mai yawa, ya ƙara faɗaɗa. Kana son haka, arzikinka ya ƙaru? Da arzikin iyakan shi a tsuke ki, to yanzu arzikin ya faɗaɗa, girmama, ya ƙara yawa. Duk wanda ke son haka, rahimahu, ya dinga sadar da zumunci, ka dinga ainihin wato bibiya da bincike na yaya 'yan uwanka suke, a ina suke zama, dinga zuwa wurin, yaya halin da suke ciki, halin da ke bukatan tausayawa ka tausaya musu, halin da ke bukatan gudunmawa ka ba da gudunmawan, halin da suke ciki na kaka na kaye ka kawar da wannan damuwan. Ka zamanto cewa kenan yanzu kai ka ɗau nauyi, abin da aka rasa ka kawo, abin da wanda bai nan ko abin da wani ya gaza ka zo ka yi wa'annan abubuwan, ka kuma zamanto mai bayar da tallafi da taimako. To Allah Maɗaukakin sarki zai sa za ka yi tsawon kwana. In dai kana wannan, za ka yi tsawon kwana, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙuntata maka arzikinka ba. Saboda haka kada ka ɗauka ba ka da wayo ne, Allah zai ƙara arzikinka. Za ga cewa ga nauyin kana ta ɗauka da yawa, to ci gaba da yi, kada ka ƙosa. Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara buɗo ma ƙofofi na alheri. To ashe kenan da yawa da kaga ana cikin ƙunci na arziki, dama mutane ne suka ce za su sanya ƙunci ɗin. Ka sanya ƙunci ga 'yan uwanka bayan Allah ya warware maka, to kai ma Allah sai ya sa maka ƙunci. Kuma nan da nan wuf sai ka ji an ce ya tafi, ya tafi, bai ma 'yan uwan shi komai ba. Ba za su tuna da kai ba, wallahi ba za su maka addu'a ba. Ka tafi ka bar miliyoyin kuɗi da mata ƙwaya ɗaya da 'ya'ya kaɗan, ba su da gadon komai, su maka addu'a ba zai yiwu ba. Ita kuma matar ta mance da kai. Watan sana al'ahibbatu ba'da ashirin, wannan da ka ɗauka su suka fi son ka, bayan kwana 10 masu mance da kai. Wa qad sirna izaman baliyati, kashi ya riga ya tsofe, dan uwan naka ko ta taka baya yana cewa mugu, me amfanin shi, me amfanin? Sai dai a ce dan uwan me arziki.
Muna nan cikin tsiya da bala'i, me amfanin shi? In haka idan kana da hali, dan uwanka yana fama da gidan haya, ana koran shi. Yau babu bala'i da ake ciki yanzu jama'a irin gidan haya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya warware mana damuwa da matsaloli da ake ciki. A ce ɗan uwanka na gidan haya, kai kuma Allah ya hore maka gidaje, ka ce zo ga wannan gidan na baka hats iya ma'ana, zo ga wannan gida na baka fi sabilillahi, ba wai ma ka zauna a iya ba. Domin me? Idan na ba ka zauna, idan bayan ba ne ‘'ya'yana za su tada kai. To wannan gida na baka, ka bi ‘yan uwanka duk ka bibbi su da wannan alheri. In har Allah ya sa sun rayu bayan ka, wato ka ƙara ma kanka masu maka addu'a. Wannan shine abin da ya kamata da mutum da ya gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya yi mana dukkan damuwa domin ikon shi. Wa ma'ana yunsa'u lahu fi atharihi, ma'ana ai mai jinkiri game da gurabun shi, ay yu'akhkharu lahu fi ajalihi wa umrihi, ma'ana a mai jinkiri game da ajalin shi da kuma rayuwar shi. Duk wanda ya ce zai dinga ɗaukan ɗawainiya na zumunci, Allah zai ƙara mai tsawon kwana, kuma Allah zai ƙara mai faɗin arziki da tsawon arziki da jin daɗin arzikin. Za ka ji daɗin arzikinka. A ce ‘yan uwa da suke sirraɓe ka, ko da zaran sun ji wani dugu-dugu kai za su nema. Ga ɗana nan yana shiri ya samu jami'a, ba daman ya je. Kada ka ce a kai ‘ya'yanka ne kaɗai za su jami'a, kuma an kuna son ‘ya'yanku su jami'a ku zage. A'a, su ma sun cancanta da su karatu, iyayen su da ba su da shi, ka taimaka su ma su jami'a. Akwai wani mutum na samu labarin halayen shi, da ina hulɗa da shi ma na daina yin hulɗa da shi. Yana da 'ya'ya, amma 'ya'yan ba sa zaune a nan a wannan ƙasar, ba a nan suke zaune ba. Yana da dama, babban mutum ne na ainihin wato ya bayar da ya nema ma 'ya'yan ɗan uwan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, sun yi kuma karatu amma ba su da hanyar aiki. Ga dama ta aiki aka ba shi, ce ai tunda 'ya'yan shi sun ce ba su buƙata, kawai a bari, shi ba zai karɓa ya ba wasu ba. A wannan ba mutum ba ne ba. Tunda shi 'ya'yan shi ba su buƙatar su zauna a nan ƙasan, kuma ba su buƙatar su zo su anshi irin aikin nan da aka ma 'ya'yan manya tanaji, wanda sai ɗan wane da wane kake gani a wurin, ko kuma wanda rabo ya rantse. To tun da 'ya'yan shi ba sa buƙata, kawai shi a maida kawai, ba zai ɗauka ya ba 'ya'yan da ba shi ya haifa ba. Wannan bai da amfani. To akwai ire-iren wayannan suna nan da yawa. Shi ɗan da ya haifa shi ne mutum, ɗan wani ko banza ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Shi yasa za ka ga cewa yanzu ka duba mutane da yawa suna yin kuka na baƙin ciki da damuwa a duk lokacin da ainihin wato, kuma suna yin addu'a. Lalle ne kenan sama da ƙasa tana baƙin cikin mutuwar Malam Abubakar Gumi. Sama da ƙasa suna baƙin cikin mutuwar Malam Abubakar Gumi. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi, saboda ya taimaki jama'a. Sama da ƙasa na baƙin cikin mutuwan mutum wato irin Hassan Usman Katsina. Wannan su ne wanda muka rayu da su, ba ma a maganar Sardauna, don shi mu ba mu rayu da su ba, har yayi rayuwar shi ya ƙare mu ba mu zo duniya ba. Amma su waɗannan da muka sani da wayanmu da hankalinmu, mun san su, mun san abin da mutane suke faɗi game da su, irin waɗannan mutane na alheri. To irinsu ne yau aka rasa, an rasa irinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu, Allah kuma ya ganar da mu. Saboda haka yan uwa, ina ƙara bayar da shawara, duk wanda ya san cewa akwai wani arziki da zai biyo ta wurin shi amma shi bai buƙata, kakkace tun da ban buƙata a bashi, ka karɓa. Wani yana nan yana burin shi a bashi. Yanzu ni nan da ka gani dai nan yanzu a nan da nake zaune, kowa ya sani dai in dai rigar sawa ce, alhamdulillahi, ba wanda zai gani ya ce kai malam yana buƙatar in taimaka mai da rigar sawa. Lalle ne yanzu da rigar da kake sawa idan ka zo ka bani, ni ɗin nan in ka ban zan karɓa. Ko da ni ban sa ba, akwai mabukaci zan ɗauka in bashi, shi zai ji daɗi. Wani yana nan bai da rigar sawan mai kyau. Saboda haka inda zaka kalle ni ka zo ka bani kyautar rigar sawa, baka wulaƙanta ni ba.
Ka girmama ni, ka daraja ni, kuma ka tuna da ni. Zan kuma duba waye mabukaci wanda ke buƙatar irin wannan rigan, zai sa ya tafi kwalliya, ya sa ma har ya tafi wakilci. Ta iya yiwa ma ya sa ya je a kullo alheri, wani a ce za a bashi, za a nema mai aure ko wani abu, ya sa wannan rigan ya je a gan shi a mutunce. Ku shi sa wannan abin da ake nunawa kenan. Duk abin da ka gani cewa Malam Abubakar Gumi ya kasance duk abin da ka bashi zai karɓa, ko menene shi, komi kankancin abun, komi yawan abun, zai karɓa, amma zai lura da cewa su waye mabukata dan a basu, saboda da ka daɗaɗa musu rai. To wannan shi sa ba kankanin alheri ba ne ba, ya kamata da mu fahimci irin wannan. Duk abin da kai kake ganin baka buƙata, wani yana nan yana buƙata. Wannan kuma idan har mutum bai san wannan ba, to ko bai zama cikakken mutum ba. Kan mutumin da za a ɗauki dukiya mai yawa a bashi, wai shi ya ce shi mai tsantseni ne, a shi bai buƙata, ku riƙe kayan ku, bana buƙata. A mutumin banza kenan, ba mai tsantseni ba ne ba. A ɗauki dukiya a baka ka ce baka so, ka karɓa ka ba wasu, ka karɓa ka ci kai sadaka. Haka manzon Allah ya koyar. Manzon Allah ya ɗauki kuɗi ya ba Umar, ya ce ya Rasulullahi, ya ba mu buƙata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka anshi wannan dukiya, in aka baka dukiya ba kai ka tambaya ba, ka ci kai sadaka. To duk abin da aka baka ba roƙa kai ba, baka aka yi, to ka ci kai sadaka. Wannan shine wato ka'ida wacce take ta daidai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To shi yasa yan wannan alura da ainihin wato sadar da zumunci yana da alheri ba dan kankani ba. Wa anhu qala: kana Abu Talhata akthar al-ansar bil Madinati malan min nakhl. Daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, ya ce Abu Talha ya kasance ya fi mutanen Madina baki ɗayansu yawan dukiya, shine mai arzikin da babu kaman shi a ƙasar Madina, a nan garin Madina. Min nakhlin, na abin da ya shafi wato arzikin dabino, ma'ana 'ya'yan itace kenan na dabino. Wa kana ahabba amwalihi ilaihi Bayraha, kuma mafi soyuwan dukiya, dukiyar da ya fi so fiye da kowace dukiya na ainihin wato 'ya'yan itacen dabino, shine wannan gona da ake ce mai Bayraha. Wa kanat mustaqbilatal masjid, kuma wannan gona ta kasance ga ta ga masallaci, ma'ana tana da direct opposite da masallaci, tana kallon masallaci ita wannan gona, ma'ana wannan gona tana kallon masallaci. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadkhuluha, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana shiga wannan gonan. Wa yashrabu min ma'in fiha tayyib, kuma manzon Allah ya kasance yana shan ruwa mai daɗi daga wannan gona. Wato wannan yana nuna maka cewa idan Allah ya yi maka dukiya, to ka yi ƙoƙarin a ce wannan dukiyar taka mutanen kirki suna amfana da ita. Ka yi ƙoƙari a ce idan Allah ya hore maka dukiya, mutanen kirki suna amfana da wannan dukiyan. Kuma ka yi ƙoƙarin cewa dukiyarka ka ɗauka ka ba mutumin kirki wanda yake kan hanya ta Allah dan ya ci wannan dukiyan, albarka za ta daɗu gare ka ta hanyar abin da yake yi na aiki. To manzon Allah ya kasance yana shan ruwan wannan gonan, wanda wannan ruwa ne mai daɗi. Falamma nazalat hadhihi al-aya, a lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abinda ake ce ma albirru shine alheri, dukkan alheri, alherin da yake babu irin shi, alheri maɗaukaki, ma'ana samun ladar da take ƙololuwan lada da tafi kowace. To ba za ku taɓa samun wannan ladan ba wacce take ƙololuwa sama da kowane irin abu, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ma'ana ba wai ka ciyar ba ne ba dan baka so ko dan ka gaji da shi, a'a, kana son shi ka rabu da shi. Abincin nan kana son shi ka ɗauka ka bayar, ko dukiyan nan mai yawa kana son dukiyan ka ɗauke ta ka bayar. Mun fahimta ai ko? To qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha ko sai ya tsayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Abu Talha sai ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, sai Abu Talha ya ce ya manzon Allah, Wato wannan gaya kenan wajen girmama Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai suka kasance suke yi, ba sa kiran sunan shi, sai dai su ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah. Inna Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙul, lalle Allah wanda albarkar shi ta daɗu, mai dawwamamman mulki, maɗaukakin sarki, yana cewa lan tanalul birra, ba kwa taɓa samun ƙololuwar alheri, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai in kun ciyar daga abin da kuke so, ba abin da ba ku so ba. Sai ya ce wa inna ahabba mali ilayya, kuma ni mafi soyuwan dukiya zuwa gare ni, Bayraha, ita ce wannan wato gona da ake ce ma Bayraha, saboda gona ce mai albarka. Haba malam, dama wannan gona ba dole ta albarka ba? Manzan Allah yana shiga wannan gona, yana shan ruwanta, ai dole ta albarka. Mun fahimta ai ko? Shi yasa wannan gona take mai albarka, dukiyarta tana da duwa. Idan da ya zamanto cewa kuɗinka ba a shashanci suke karewa ba, kuɗin nan sai sun ƙara albarka. Kamar a ce kuɗinka kana amfani da su domin gina masallaci, domin gina marayu, domin bayar da tallafi ga gajiyayyu, domin ainihin bayar da taimako ga duk inda ake buƙatan taimako, abin da aka rasa ka kawo, nauyi ka ɗauka, kana kuma ainihin tsayawa a matsayin abubuwan da aka rasa babu su, kai ka tsaya a makwafinsu, dukiya za ta yi albarka. Sannan mutanen kirki, musamman kamar a ce malamai na Allah, ba malaman gaya ba, malaman da suke bukatan su karantar da mutane, su nuna mutane alheri, a ce dukiyarka tana kaiwa gare su don rage musu su ma wani raɗaɗi, don kuma ba su damar su ma su mallaki abubuwa. Ba malamin kawai da ya sa duniya a gaba ba, kamar yanzu yadda ake yi, kaga cewa misali in dai ba ɗan kasuwa ba, mafiya yawanci yanzu za ka ga wasu kawai a'a, duniya aka tasa a gaba. To ba irin wayannan ba, irin masu bibiyan 'yan siyasa, ai ta biyan 'yan siyasa, sun koma kawai su ma sun zama 'yan siyasa, kamfen suke yi. Ba irin wayannan ba, malamai na Allah masu yin karatu, masu ƙoƙarin su aiki da karatu, masu ƙoƙarin su yaɗa karatu, su tabbatar da cewa an yi aiki da abin da Allah ke so. Kada kai sakacin a ce dukiyarka in dai kana da ita baka ba su. In har kana da irin wannan dukiyar, to ka ba su, akwai alheri cikin wannan. To shi yasa wannan dukiya tashi ta yi albarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana amfanuwa da ruwan da ke cikin wannan dukiya, da ke cikin wannan gona. Ya ce ya Rasulullah, wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala, wannan dukiyar na ba da ita sadaka. Wato wannan ainihin yaƙini kenan, ainihin yaƙini ga Allah. Wani abin ban mamaki, akwai wanda za ga Allah ya ba su dukiya mai yawa, amma ba za su iya kwatanta aiki irin wannan ba, su ce sun ba da shi saboda Allah. Mu dai da muke yanzu aka haife mu nan cikin garin Kaduna, muka rayu har zuwa yau, da kuma abin da Allah ya so za mu rayu nan gaba, mun ga abubuwan mamaki. Kamar yanzu abin da ya shafi wato duk wata hanya ta Allah ita ba ta canzawa, tabbatacciya ne ita. Yanzu duk waɗannan gidajen da kuke gani, manya-manyan gidaje da arziki iri-iri, canzawa ake yi. Za ka ga abin da yake da gashi fa wannan ne, ya aka yi har ya canza ya zama haka? Yanzu ya canza ya zama wani abu can daban. Da na wani ne, yanzu ya tashi daga na wannan ɗin ya koma zuwa ga na wani can daban. Abin da ka san ake yi a wurin yanzu ba shi ake yi ba, ko wurin ma an kataccala shi saboda ainihin wato wasu dalilai sun nuna ya haka. Dalilai ne na mai shi ko ya sayar, ko mai shi ya mutu ya komo cikin wato hali na gado. Akwai mutanen da wasu suke masu arziki a nan garin Kaduna, wato abun ban mamaki, da yawansu da ba su rayen da kasancewa dama shi kaɗai ne mai arzikin, an ɗauke shi an bar talauci. Yanzu bayan ba raye-raye, iyalin sun zama dukansu suna cikin talauci. Akwai irin wayannan gidajen, ba a ambatan suna ba, sai mun ambaci sunaye ba. To shi yasa haka abin yake, kai ƙoƙarin in kai irin wannan aikin kayi saboda Allah, to Allah zai duba ma iyalanka bayan ka. Idan ka tsaya kai irin wannan, Allah madaukakin sarki shi zai jibinci al'amarinka.
Za ka samu mutane da yawa yanzu, Allah yana da hanyoyi da zai tsiyata mutane, ana kwashe dukiyar mutane a ɓoye da sauransu. To idan Allah ya tashi ikon shi, sai ya biyo da wata irin hanya, sai ga cewa an waye gari waɗanda suke wannan abin sun zo sun rasa, babu dukiyan. Kamar yadda mutane suka ji raɗaɗi na an kwashe musu dukiya, an cutar da su, to Allah ba zai ƙyale waɗannan da suka ɗibi dukiyan ba. To wannan da abin da yake nuna mana kenan. Allah madaukin sarki ya kare mu. To shi yasa abin da ya fi alheri a ba da sadaka ɗin. Akwai wata baiwa Allah, Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya ji kan dukkan musulmi, ta ma ya ji kanta. Da idan wannan baiwa Allah ta shigo wato anguwa, har zuwa ake ana kallo, da har zuwa ake ana kallon abun hawanta, babu mutane irinsu a irin wannan lokacin. Sai ga wani lokaci gidan da ta bari ya zame kango, ya bari ya zame ainihin wato matattaran wato dandazon tsuntsaye, ba kowa, ba mai gyarawa. Ana son a ba da haya kuma ba za a iya gyarawa ba. Kai ake so ka biya kuɗin. In ka biya kuɗi sai a gyara, sai ka zauna a ci gaba da cirewa cikin kuɗin. Idan ka ga abin wato zai baka mamaki. Mu da yake mun santa, mun rayu tare da ita, ga irin abin da ya faru cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an yi nisa ba. To ire idan wayannan haka abubuwan suke. To shi yasa mutum yayi ƙoƙari wato wajen yin koyi da wannan sahabi na ka ɗauki wani ɓangare na dukiyanka ya zama to rabanka ne wanda zaka bayar saboda Allah madaukakin sarki. Ya ce wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala, wannan wuri na ba da shi sadaka ga Allah madaukakin sarki. Arju birraha, ina ƙaunan wato samun alherin nan da Allah ke badawa ga wanda duk yayi aiki domin shi. Wa zukhraha, ina ƙaunan samun tanajin haka din a wurin Allah, inda Allah ta'ala, a wurin Allah madaukakin sarki. Da'a ya Rasulullahi haythu araka Allah, ya manzan Allah, ga inan na ba da abin a hannunka, ka sa inda Allah madaukakin sarki ya nuna ma. To kaga nan ya halatta idan ka misali yanzu mu da muke, kamar yanzu ni da nake a wannan wurin a matsayin jagora na addini, ka zo ka same ni cewa ga wata dukiya, amma inda na ga ya dace a sa dukiyan in sa. Akan samu wasu da su yi wannan. Mai dukiya shike da iko, amma kana da zaɓin ka ba wanda zai kula da wato inda za a sa sadakan, ka ce ka ba shi zaɓi. To nan ya ba manzan Allah zaɓi ne. Mun gane ai ko? Yanzu ya Rasulullahi, a hanyoyi na alheri ka ɗauka wannan dukiyan ka sa a inda Allah ya nuna ma da kai. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bakhin, manzan Allah ya ce wannan al'amari yayi kyau. Zalika malun rabih, wannan dukiya ce wacce take ta ci riba. Duk dukiyar da ba a ɗauka an bayar da ita fi sabilillahi ba, ba a yi aiki da ita wannan ba, to dukiya bata ci riba ba. Yace wannan dukiya ta ci riba. Zalika malun rabih, wannan dukiya ta ribauta. Wa qad sami'tu ma qulta, kuma na ji abin da ka faɗi. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Manzon Allah ya yarda da sadakar da ya bayar, sai ce sai dai ni abin da nake gani, ka sanya wannan sadakan ne fil aqrabin, game da ƴan uwanka na kusa. Ɗan uwa, ba daidai ba ne ba a ce kana da gidaje, ƴan uwanka suna haya. Ba daidai ba ne ba. Ƴan uwanka suna da haya, ba su da gidaje, kai kana da su barkatai, ba daidai ba ne ba. Ka samu ka ba su gida. Akwai wani bawan Allah, Allah nake roƙo Allah ya ji kanshi, na ce mishi Alhaji Haruna Gambo, tare muka tashi da 'ya'yan shi, yana da 'yan uwa a nan garin, duka mun san su. Haka ya bi su, kowanne daga cikinsu sai da ya ce, sai da ya ba shi gidaje ginannu guda biyu na 'yan uwan shi. Kowanne sai da ya ba shi gidaje ginannu guda biyu. Bayan nan aka ba su ƙasar noma, haka ya ma 'yan uwan shi. Wannan bawan Allah ya yi zumunci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi albarka ga iyalin shi bayan ba shi, yanzu ba shi raye, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu albarka. To haka wannan bawan Allah da ya yi. To lalle ne kai ƙoƙarin yin koyi da irin haka. Manzon Allah da ya tashi sai ya ambaci ‘yan uwa na zumunci, ba su fa da gadonka, bacin ba su da gadonka. Akwai wani abu da ya faru wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mata ne su biyu.
Sai faɗa ya kaure a tsakaninsu, sai ɗaya ta jefi ɗaya. Da ta jefe ta, shikenan sai ya kai ga wato abin da ya faru, wacce ta mutu, ita wacce aka jefa ɗin tana da ɗan tayi a cikin ta, shi ma ya mutu. Ita kuma da ta yi jifan, ita ma sai Allah ya karɓe ta. To shikenan, me zai faru? Tana da ɗa kuma tana da miji, sannan tana da ‘yan uwa. Da aka tashi sai aka ce to tunda kisa ne na kuskure ba na ganganci ba, kisa na ganganci wanda ya kisan shi zai biya, shi zai biya diya, amma kisa na kuskure ‘yan uwanka ne su za su biya. Saboda haka aka tashi rabon gado, aka ba mijinta kasan shi 1/4 ko, sannan kuma abin da ya rage na saura aka rabe mai 'ya'yanta. 'Yan uwa suna nan suka ga su ban da su, aka ce ku kuma maganan diya ku za ku biya. Haka Allah ya tsara za a yi. To wayannan fa nauyin fa da ke gare su kenan na naka, su 'yan uwanka, nauyin maganan inda za ka yi wata katobara kansu take, su za a kama, su za su biya. Amma a ce kai yanzu Allah ya tara ma dukiya, ba sai kenan sai dai ka mutu a taya su kuka. Kai, akwai mugun mutum irin wannan kuwa? Ba za ka musu komai, babu zumunci, sai dai in sun mutu a taya su kuka, ba abin da za a ba su. Kai, babu mugun mutum irin wannan. Ko mata ta aure, matarka ta aure, kana ganin suna da dama ba su ci gadon koyo, bayan sun mutu su zo su ce muna buƙatan za a ba mu wani abu ciki, za ta sun yi sai ta kallo. To shi yasa lalle ne da kowa ya je ya gyara zumunci da ke tsakanin shi da yan uwan shi, a yi gyara, a yi aiki na arziki, a yi aiki na tausayi mai kyau. Wannan shine wato matsalar da ake fuskanta kenan. Dalilin da ya sanya kenan wato a mazhaban Hanafiya, su idan ma mutum ya mutu akan yi wasiya ne cikin dukiyar shi, za a ɗebi wani abu a ce to an cire, ko da bai wasiya ba, to an cire wannan abun, wasiya ce za a yi, za a cire wannan a matsayin wasiya ba yan uwan shi. Wannan fahimta ana amfani da ita a ƙasar Misira. Idan ka mutu kenan, 'ya'yanka suna murna su za su cinye kuɗi gaba ɗaya, za ce a'a, sai an cire wani kaso an ba 'yan uwanka, ba za a bar su kawai a taya su kuka ba. Su wannan suna aiki da shi a kotunansu. Amma mu mazhaban Malikiya dama yanda ake anan dai ba ta yi daɗi ba, ko sisi ba ku gani, sai dai a taya ku kuka. Kuna nan an zo 'ya'ya sai su ce dama gashi nan su ne 'yan uwan wayannan, za a magaisuwan ku dai, za a magaisuwa, shikenan ya tafi bai ba ku komai ba. Jama'a, a gyara, a gyara, a ja 'yan uwa a jiki. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, wannan dukiya tana da riba, wannan dukiya tana da riba, kuma na ji abin da ka faɗi. Sannan kuma ni abin da nake gani, ka sanya wannan wato sadaka da ka ce ka bayar, ka bayar da sadaka ne ga duk 'yan uwanka na zumunta. Wa qala Abu Talha, Abu Talha da ya ji wannan ya ce af'al ya Rasulullah, an gama ya manzon Allah, zan aikata haka. Shikenan an riga an gama ya Rasulullah. To kai ƙoƙarin kai maka kamanta haka din. Fa qasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi. To da Abu Talha ya tashi sai nemo ƴan uwan shi na zumunta, duk ya kasa musu, ya ce kai daga wuri kaza zuwa wuri kaza ne naka, kai ga naka, kai ga naka. Ya nemo kuma ƴaƴan wato baffan shi, ɗan uwan mahaifin shi, su wayannan ƴan uwan shi da kuma ƴaƴan ƴan uwan shi, su ma ya nema ya kasa ya ba su. Abin da yayi kenan. Mun fahimta ai ko? To kaga wannan irin haka ake so da ayi, wato ya zame alheri din. Mun fahimta ai ko? To abin da ya kamata da ayi kenan. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. To haka Abu Talha yayi, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an yi ittifaki a gare shi. Al-Imam an-Nawawi yake cewa sabaka bayanu alfazihi fi babil infaqi mimma yuhibbu. Kuma nan ya ƙara dawo da wannan hadisi ne saboda muhimmancin shi. Yace bayanin ma ainihin lafizan da ke ciki, kalmomi, me fassaran wannan kalman, me fassaran wannan baƙuwar kalman, wannan hakan ya gabata ga ainihin babun da muka kulla domin bayani akan ciyarwa daga abun da mutum ke so. To anan ma duk da haka al-Imam Nawawi ya sake kawo wannan hadisin saboda muhimmancin shi. Mun fahimta ai ko? To saboda haka wannan akwai daraja wato a cikin yin haka din. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال, yake cewa Aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya fuskanto zuwa ga annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqala, sai ce: ubayi'ka ala alhijrati wal jihad, zan yi maka mubaya akan cewa zan yi hijira in bar garin da nake na garin Makka, in komo in zauna a garin Madina, domin in zauna tare da manzon Allah kuma tare da musulmi na gari, don in fahimci addini. Sannan domin kuma na yi maka mubaya akan cewa zan yi jihadi fi sabilillah. Abtaghi al-ajra min Allah, kuma ina yin haka ne domin neman lada a wurin Allah madaukakin sarki. Qala, sai manzon Allah ya ce: fa hallaka min walidayka ahadun hayy? To tsakan akwai ɗaya daga cikin iyayenka na raye? Shin ɗaya daga cikin iyayenka na raye? Qala na'am, ya ce eh. Bal kilahuma, duka su biyun suna raye. Wanda duk Allah ya sa iyayen shi suna raye ko ɗaya daga ciki na raye, ai ya ci riba. Ba za ka gane inda matsala take ba sai sanda ka rabu da su, kuma dama ba ka yi abin a zo a gani ba. In ka rabu da su shikenan asara, rayuwa ba ta ƙara albarka, sai dai sauƙin da za ka samu kuma in ka ci gaba ka dukufa wurin yin addu'a, to anan ka iya ɗan samun ɗan sauƙi. Amma dai kada kai sakaci sai bayan ba su tukun. Duk yanzu ba za ka yi himma na ka kawo wani abu da za ta ɗaura na zani da abin da za ta ci na abinci da wasu hidindimu, a ce yau gashi kai ne kai, duk babu wannan, sai bayan ta mutu, sai bayan ya mutu, sannan ne za ka dinga tunawa ko kai ta hawaye. Ai ka yi banza. Ka yi ƙoƙari a yanzu ɗin, a cikin ido ake tsauriya, haka za a yi ɗin. Ka yi ƙoƙari, ka yi mujahada, ka yi ƙoƙari. Matarka na nan da kaya masu ƙyalli, ita koɗaɗɗu da sauran abubuwa makamanta irin haka. Lalle ne wajibi ne a gyara, a tashi haikan, a tashi tsayin daka. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana taimako baki ɗaya. To abinda manzo Allah ya tabbata ya tambaye shi kenan, yake cewa a cikin iyayenka akwai wanda ke raye? Yace dukkan suna raye. Kana sai manzon Allah yake cewa: fatabtaghi al-ajra min Allah ta'ala, kana neman lada a wurin Allah maɗaukakin sarki? Kana nema? Tambayar da manzon Allah yake cewa, iyayenka na raye? Ɗaya daga cikin iyayenka na raye? Yace dukkan suna raye. Sai manzon Allah ya ce, kuma kana neman lada a wurin Allah? Qala na'am, yace ina neman lada. Qala, sai ya ce, to farji ila walidayka, to koma wurin uwa da uba, ka koma wurin su. Fa ahsin suhbatahuma, ka je ka kyautata musu zamantakewa da mu'amala, ka kyautata halayenka a tsakaninka da su, ka kyautata ɗabi'unka a tsakaninka da su, ka kyautata aikinka a tsakaninka da su. Je ka zamanto wato kaman bawa a gare su wurin yin biyayya. In dai har suna nan raye, to nan ne za ka samu aljanna. Jihadin wannan shine jihadin da ya fi kowanne a gare ka, tun da dai ga su raye. Shi yasa yau in ka ce za ka tafi jihadi, ka fito ka ce za ka tafi jihadi, sai mahaifi ce bai maka izini ba, dole ka bar jihadin, in dai ba faɗo muku aka yi ba. Kamar a ce kuna zaune kafirai sun faɗo muku. Amma fa da ma wannan bayanin da muke yi, kada a fahimce shi bai bai. Shi yasa wannan yana da buƙatar da a zo a wannan. Yanzu al'amura sun canza, rayuwa ta canza yanzu. Wannan ƙasa da muke ciki ba tamu ce mu kaɗai ba, ƙasa ce ta yanda ka gani misali, ko ka ƙi ko ka so, wataran sai Kirista ya zama shugaba a cikin ƙasar da ake ciki. An yi a baya kuma za a yi a gaba. To shi yasa ya kamata mu fahimci nature irin na ƙasan. Ƙasa ce kamar yadda kake ganin cewa kana da haƙƙi, kai ɗan ƙasar Najeriya ne, su ma suna da haƙƙi a matsayinsu na 'yan ƙasar Najeriya ne, kuma wajibi ne a cika musu wannan haƙƙin, kada a tauye. To duk wayannan a fahimci irin wayannan abubuwan. To saboda haka, amma za mu zo mu bayani kan jihadi. Bayani kan jihadi bayani ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata da a fahimce shi, ba irin yanzu da aka shigo da wani abu can na daban ba. Kamar irin yadda zaka samu wasu sun ɓoye a cikin daji su ce suna yin jihadi a ƙarƙashin wa? Ɗan ta'adda kenan. Kaga wannan ba hanya ce wacce take ƙwarai ba. Ko kuma wasu da suke cewa ai yanzu zamani ya canza, yanzu babu jihadi sai dai jihadun nafsi. Ƙarya ne wannan, wa ya gaya muku? Kaga wannan duk ɓanna ne.
Sannan kuma idan mun koma za mu gani, kun ga duk sarakunan nan da kuka gani ake cewa sarakuna, duk babu ɗan gado cikinsu, babu wanda yake cewa wanda ya gaji sarauta. Malinta suka gada, iyayensu malamai ne, iyayensu masu karantarwa ne. Tsayuwar da suka yi wurin yi ma addinin Allah aiki, sai Allah ya ba su sarauta. To abin da kuma ake tsammanin 'ya'yansu ya kamata da su yi kenan, sai wa abin ya rikide ya juye, sai suka koma suka saki hanyar da iyayen suka riƙe, sai suka komo su suna ganin ma yanzu kamar su ba wancan ɓangaren ba ne ba, wani abun ne daban. Wasu abubuwan ma na addini ma, in ba an tsaya tsayin daka ba, sai ga ana neman wato a biyo ta wurinsu don cutar da addini. Saboda haka kada a ba da kafa ko kaɗan na biyo ta wurin kaɗan a cutar da addini. Ba da can ba 'ya'yan sarauta ba ne ba su, 'ya'yan sarauta suna can daban, suka gaje ta, amma su Allah ya gadan musu ne saboda tsayuwa da addinin Allah. To wajibi ne kuma a tsaya a ci gaba da tsare wannan addinin Allah, shine haifar musu da wannan darajar. Amma ba wai 'ya'yan manyan mutane ba ne ba a ɓangaren sarauta, 'ya'ya ne na ainihin wato malamai masu addini, suka tsayi tsayin daka wurin yi ma Allah aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya karfafe su, ya tabbatar musu da mulki, ya tabbatar musu da ɗaukaka. To me ya kawo karyewan wanda da su ke yi, suka komo ana yi da su, yanzu an waye gari ba su da amfani? An waye gari yanzu misali za a ce a ɗora a sauke, haka ake yi, wanda da ba haka ba ne. Me dalilin da ya kawo? Saboda an saki addinin, an yi mai rikon sakainan kashi, shi ya kawo wannan wulakancin da aka samu a ciki. Irin wannan halin da irin sarakuna suka samu kansu a ciki yanzu, aka zo ya zamanto cewa an kawar da duk wata dama daga hannunsu, ta koma wato a hannun talaka. Talaka da zai zo ya shiga ya gangami ya tara jama'a, idan an zaɓe shi, shi ke sama da su. To duk ba komai ya kawo wannan darajar ta zube ba, ainihin yin watsi da wato hanya Allah ne shi ya kawo aka rasa wannan darajar. To wannan shi ma bayani ne wanda yake matuƙar muhimmanci, wanda akwai bayani a irin yau, ai bayanin yaya jihadi yake, saboda mutane da yawa yanzu sun jahilci abin, ba su kuma fahimce shi ba. Da yawa yanzu wasu suna ganin cewa idan ana bayanin jihadi, kamar so ake a kawo wato tada da zaune tsaye ko a kawo fitina. Wasu abin da suka karanci abin kenan. Da yawa kuma wasu yanzu suna ganin maganan jihadi idan an ce da a yi, wasu suna ganin cewa kamar misali irin yanayin yadda waɗancan ke yi, wato kamar jihadi hanya ce ta ɓata ko hanya ce ta ta'addanci. Shi ya sanya akwai wata muguwar mata yanzu da aka same ta, ta fito tana zagin su ainihin Uthmanu bin Fodi da Abdullahi bin Fodi, tana ainihin tana siffanta su da ƙabilanci, tana kuma siffanta su da zalunci, tana kuma siffanta su da wai abin da ainihin wato jahilai da suke cikin daji, waɗanda ba su sallah, ba su kula da addini, waɗannan masu garkuwa da mutane. Sai take nuna cewa da hanyar su ne kuma tare suke. Kuma sai ta zo tana neman ta raba abin da Allah ya haɗa, wato tana neman ta kawo rikici tsakanin Hausawa da Fulani. To mu kuma wannan ba wani abin kallo ba ne ba, ai kallo wai a ce wani akwai wani Hausawa, wani Fulani. Maganan addini shine Allah kuma ya riga ya haɗa wato a tsakanin musulmi ma a nan Najeriya, ba maganan kabilanci ba. Auratayya ko gamuwa ba tsakanin Hausawa da Fulani ne kadai ba, duka gaba ɗaya an haɗu, babu inda ba a cakuɗu ba. Yau akwai wawanci ma ka ji mutum yana cewa wai ai ya ce zai soki Yarbawa ko zai soki Nufawa. Da ka gani in an ce maka mutum musulmi, babu ƙabilar da bai aura ba. Yanzu misali in ce muku Bahaushe, babu ƙabilar da ya auri Bafulatana, ya auri Kanuri, ya auri Babur, ya auri Bolawa, ya duk ƙabilun da ka sani na nan arewa akwai auratayya a tsakaninsu da Bahaushe. Ko dai su sun aura daga Bahaushe ko shi ya aura daga gare su. Banife na auren Hausawa, Bahaushe na auren Nufawa, Bayarabe na auren Igala ne, wane ne, Ibira ne, dukka an haɗu, musulmi an haɗu, kuma auratayen ya haɗu kai har ma ya wuce arewan, har ya shiga kudun gaba ɗaya. Yanzu mu inda za mu ce za mu sa mu kanmu yaƙi, to za mu kashe junanmu ne. Sai dai in mu ma so muke mu zama wawaye kaman wawayen ainihin wato gabacin ƙasar nan, sai dai in haka muke so da mu zama. Amma yanzu gaba ɗayan an fito da mutum an ce wannan gayi ɗan Najeriya, to yana da alaƙa da kowa a cikin Najeriya, saboda za ka samu cewa babu Bahaushe ya auri Inyamuri, Da yake ba su san a ce musu wannan sunan, ya auri Ibo. Babu wanda ba aura ba, su ma sun aura. Za a samu ainihin wanda yake Ibo zai zo nan arewa ya musulunta, ya yi aure, ko dai ya aure Bafulatana in Adamawa ya je, ko ya aure ainihin wato kowane yare ne, duka an haɗu baki ɗaya. To shi yasa wannan abun lura ne, kuma abu ne mai muhimmanci gaba ɗaya. Abun da ya kamata ya zama a idan mu shine musulunci. Wannan Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya datar da mu. Allah maɗaukin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya taimake mu wajen nisantanta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na ma kira sallah. Bara.